To, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To, masu sauraron ba su manta ba, muna bayani akan da ya shafi a hukunce-hukunce, kuma muna magana akan abin da ya shafi wanka cikin wanka na wajibi cikin wankan da ake da su na wajibi guda shida, wato wankan janaba. A inda ake tambayoyi tare da babban malami Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad yana ba da amsoshinsu. To mun tsaya kan abin da ya shafi mutumin da ba zai iya taɓa ruwa ba, to me hukuncin kusantar iyali? Kuma aka yi mana bayanin cewa lallai babu haramci a ciki, illa iyaka bayan ya kammala yana iya yin taimama. To ƙarin bayani bisa kan wato gafata malam, idan mun fahimta abin da ruwa yake ɗaukewa, ko a ce alwala take ɗaukewa, ko wanka yake ɗaukewa, taimama tana iya ɗaukewa, ko kuma lokacin guda mace abin da ruwa yake ɗaukewa ƙasa ma tana ɗaukewa. Haka abin yake?
To shine daman a ɗan wasu ainihin halƙoƙi da suka gabata, wani ɗan zamammaki da suka gabata, mun yi bayani muka ce ita taimama akan yi ta ne saboda wasu abubuwa.
Na'am.
Muka ce wani lokacin makruhu ne aka ce mai janaba ya kwanta da janaba, ko ba haka ba?
Haka ne. Eh.
Amma sai aka ce idan ya yi alwala, menene karhancin ya ɗauke.
Shikenan. Ya ɗauke. Eh.
To haka misali muƙaddara yana sa ran zai iya samun ruwa, ko ba haka ba ne?
Eh.
To idan yana sa ran zai samu ruwa, sai muka yi magana lokacin kuma taimama mutum zai yi don ta ɗauke masa wani haramci, kamar yadda muka faɗi shiga masallaci, ko ba haka ba?
Masallaci. Eh.
To wani lokacin kuma ita taimama ɗin nan tana zuwa maimakon alwala ko kuma maimakon wanka.
Haka. Wanka.
A nan ta yaya alwala taimama za ta zama maimakon alwala ko maimakon wanka?
Eh. Eh.
Yayin da sharuɗa suka cika, babu ruwan ne ko ba a da lafiya ko wani dai abu daga cikin sharuɗan taimama wanda za mu faɗa a nan gaba.
Na'am.
To idan suka cika, idan mutum ya yi taimama bayan wanka ya kama shi, to tamkar ya yi wankan ne.
Eh. Eh.
Wato duk abin da ya haramta ya aikata yayin da yake da janaba, to tun da ya yi taimama sai ya je ya aikata.
Na'am. Eh. Haka ne.
Kamar yadda haka ita ma alwala, idan alwala ce ta kama mutum, to ya zamanto cewa sharuɗan taimama sun cika, to shi ma sai ya yi taimama.
Eh. Babu ruwa.
Duk abin da ya zama ne bai halatta mara alwala ya aikata ba, to sai ya aikata.
Haka zalika wanka shi ma. In aka yi shi da abin da wanka yake sa, eh, na'am, haka abin yake.
Na'am, haka ne. Na'am.
To gafata malam, wanda ya zamana bayan ya yi wanka ko kuma mutum ne dai a taƙaice ji danshi a jikin tufafinsa wanda ba zai iya bambancewa ba shin maniyyi ne ko waninsa ne, to ya ya kamata ya yi?
To dama mun ta ɗan tattaɓo irin waɗannan abubuwan a baya.
Na'am.
Muka ce ita dai kun ga asalin duk wani abu kaga mai tsarki ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Al'asala al'aslu huwa tahara fi kulli shay. Duk wani abu da yanzu kake tsammani kake zaton shin wannan abin na ya samu najasa, wato mun faɗi akwai abubuwa kala biyu ne, akwai najasul ain ko najisul ain.
Na'am.
Ainihin shi abin najasa ne. Muka faɗi kaman kare, kaman bawali a jallakumullah, kaman gayaɗe, ko ba haka ba ne, kamar khinzir.
Kamar khinzir da sauransu.
Waɗannan abubuwan su akan kansu najasa ne.
Eh.
Muka ce akwai kuma abin baya ga waɗannan abubuwa da aka faɗa najisul ain, to duk wani kowane abu mai tsarki ne.
Shi ma ɗaharatul ain za a ce.
To ana asalatu ɗahara, ko ba haka ba?
Na'am. Eh.
Duk wani abu da ka gani mai tsarki ne, in ka gan shi da najasa to ba kuwa ce.
Ta same shi. Eh.
To ita kuma najasan nan ba a tabbatar da najasa sai ta ɗayan hanyoyin da muka faɗa a baya, su ne guda uku ko huɗu.
Na'am.
Da muka faɗi na farko, mutum ya sami yaƙinin cewa yana kallo fa wannan danshin ai maniyyi ne ya hau kan tufafinsa, da kansa yana gani ya gani, to kaga wannan ba maganar shakku.
Haka ne. Eh, eh. Gaskiya ne.
Na biyu kuma a'a, ko ba haka ba ne, shaidu ne guda biyu suka ce masa, bawan Allah, wannan tufa, adalai guda biyu suka ce wannan tufafin fa, wannan danshin da kake gani fa maniyyi ne.
Adalai ma'ana wanda ba za su yi ƙarya ba.
Eh, adalai mutane akwai adala ɗin ita ma farko farkon ban sani ba ko waɗanda ainihin ba a farkon ba su saurare mu a farko farkon shirin ba.
Ita ma bahasi ne. Na'am.
Amma farko farkon shirin mun ɗan yi bayanin wasu 'yan mustalahohi, misalin adala.
Abubuwa haka.
A fiƙihunce idan an magana adala shine mutumin da akwai tafsirai kala-kala, amma tafsirin da yake shine abin da muke amfani, za mu yi amfani da shi shine mutumin da muka ga cewa yana aikata wajibobin da Allah ya ɗora masa.
Eh. Mm. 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 Mm.
Lokacin sallah ya sai mu gan shi yana sallarsa, azumin nan sai mu gan shi yana yi, ko ba haka ba ne?
Haka. Haka ne. Gaskiya.
Baya ƙarya, ko ba haka ba ne?
Eh. Haka ne.
Yana gudar ainihin kuma haramun aikata ayyuka.
Mm. Ma'ana dai a unguwa za a ce za a shaide shi mutumin kirki ne.
Ashe dai zahiri za mu gan shi ba maƙaryaci ba ne, ko ba haka ba?
Mm.
Kuma yana aikata ba waɗannan ayyukan saɓo da muka sani, waɗannan zahiri da muka sani, baɗini Allah ba a ce mana baɗini ba.
Na fili, na zahiri. Eh. Eh, ba a ce kuma bincika ba.
Yawa, kuma ba a ce kuma mu bi diddigin mutum sai mun gano adali ne misali.
Eh ko.
A'a, yadda muka gan shi yau da gobe muna mu'amala, mu sallah tare, mu yi hiran mu tare, mu kaza, muna kallon mu, to shine abin da ake nufi.
Eh. Wannan ya tabbata shi adali ne.
Aikata wajibabun ayyukan da aka ɗora mutum, mun ga yana aikata, kuma mun ga yana barin ayyuka na haramun na zahiri da za a iya gani.
Mm. Mm. Mun ya halatta, ya tabirin ya zamu ce mutumin kirki dai a unguwa baya aikata abin da zai zubar masa da mutunci.
Eh, tana iya yiwuwa ai in muka saki abin haka, wataƙila ita unguwar ba unguwa ce irin ta addini ba, ko ba haka ba ne?
Eh. Kuma nan fa. Eh, shi.
Sai ya zama na abin da zai zubar da mutunci a addinance, ko ba haka ba?
Eh.
Ita kuma a wannan unguwa tun da ba unguwa ce da ta san addini ba ko take tafiya irin ta addini, ko ya aikata wannan abin, ko ba haka ba?
Eh. Eh. Eh.
Wala Allah ajallakumullah, mu ɗauka ga wata unguwa, ita dan mutum ya zina ba komai ba ne misali, ko dan ya sha giya ba komai ba ne misali,
Eh. Subhanallah. Subhanallah.
ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko dan ya je ya yi rawa da 'yan mata, watakila ma ana ganin ma kai ya iya mutumin kirki ne ta ɓangaren wannan abubuwa ɗin, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To kaga idan irin wannan yanayin ne, kaga ba za mu faɗa ba.
Eh.
Shine abin da ake faɗa, wajibabbun ayyukan da Allah ya ɗora masa, sallolin nan ne, azumi ne, ko ba haka ba ne, da sauran abubuwa na wajibi yana aikatawa.
Mm. Mm. Eh. Eh. Shikenan.
Haramun ɗin da aka ce ya bari ana haramta wannan a zahiri kenan yadda muke ganinsa, amma a baɗi ne a ɓoye kuma me mutum yake aikatawa Allah shi kaɗai sani.
Ya bari. Haka ne. Haka ne. Mm.
Shi ya sa ma aka gaya mana cewa mutumin da yake adali na zahiri ɗin nan, to haramun ne ka muzanta shi, haramun ne ka cutar da shi, ko ba haka ba ne?
Na'am. Mm. Mm. Mhm. Haka ne. Haka ne.
Haramun ne kai gibarsa, ko ba haka ba ne?
Mm. Eh.
Ko da muƙaddara, ko da a zahiri mun gan shi mutumin kirki ne, amma a can a baɗi ne a ɓoye yana aikata saɓo tsakaninsa da Ubangiji, amma mu tsakaninmu da shi yana aikata aikin alheri, to wannan Allah shi in ya ga dama sai ya yafe masa.
Mm. Tsakaninsa da Ubangijinsa. Haka ne. Haka ne. Tunda dai ba bayyana ba.
Idan kuma Allah ya ga dama sai menene?
Ya azabtar da.
Sai ya azabtar da shi. Kuma shi Allah ya ce shi gafurur rahimu ne. Da yawa idan mutum yana ɓoye saɓo, to ana sa ran in Allah ya so ya yarda zai daina.
Mm. Mm. Ya samu rahamar Ubangiji.
Duk da yin saɓo a fili a ɓoye haramun ne, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ga girman Allah a fili a zahiri mu daina aikata saɓo.
Mm. Mm.
Ta ala halin dai wannan shine adalin da muke nufi.
Haka ne. Yauwa to idan adalai biyu suka ce mu koma kan maganar.
To idan adalai guda biyu, ko ba haka ba, mu koma kan magana, idan adalai guda biyu, ko ba haka ba, suka zo, adalai guda biyu suka ce to wannan tufafin fa, wannan danshin da kake gani
Eh. Na'am. Najasa ne.
abin nan ne, maniyi ne, to kaga maniyi ya tabbata kenan.
Eh.
Ko kuma a'a, siƙa mutum ɗaya, wani mutum ne mun san shi baya ƙarya, shi siƙa ƙasa da adali ne, tana iya yana aikata wasu abubuwa amma harshensa baya ƙarya, ko ba haka ba?
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Haka ne.
Ko kuma ya zamanto cewa zuliyad ko sahibul yad.
Mm. Na'am.
Wato me sahibul yad? Wannan shine wanda ya zamanto al'amuran gudanar da wannan tufafi din a hannunsa yake.
Mm.
Ya ce maka wannan danshin da ka gani fa ba maniyi ba ne, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
To ka ko kuma ya ce ma maniyi ne, sai ya amfani da abin, ko ba haka ba?
Mm. Shikenan.
Amma mutuƙar mutum bai, kuma ba a ce dan ka zo ka ga danshi a jikin kaya ba sai kai ta tambaya Wannan menene, menene kaza, menene kaza, ko ba haka ba? In dai
Misali mutum ya zo baƙunta ba shi makwanci ya ji danshi danshi.
a zai ya zo sai ya ce to fitsari ne ko kaza ko kaza, ko ba haka? Tana iya ruwa ya zama ruwa ne, tana iya yiwuwa ya zama wani abu ne daban ba abin da yake zama.
Haka ne.
To ba a ce sai kai ta bin diddigin najasa ba, ko ba haka ba?
Asala ɗin nan zai aiki da ita.
Yauwa, asala tsahara kawai.
Ɗahiri ne. Haka ne. Komi.
Sai ta tabbata ta wannan hanyoyin, ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da muka faɗa.
Ya kan kansa ya tabbatar da cewa lallai nan wajen dole ya zama najasa ce ba ruwa ba, ko kuma adalai biyu suka gaya masa, ko kuma siƙa guda ɗaya mutumin da yake da yaƙini da shi.
Yauwa, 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 na'am, yauwa. To waɗannan hanyoyin shine idan mutum, to don haka yayin da mutum ya ga danshi danshi a jikin kayansa, matuƙar bai tabbatar da ainihin cewa maniyyi ba ne kamar yadda muka faɗa ɗin nan, ba muna nufin fa mutum ya zo ya ɗau kaya kuma ya tafi ya je sai ya nemo adalai guda biyu ku tabbatar. A'a, abin da aka ce kai in ka zo fa ka ga kayan nan, in dai ba kuma abin ainihin an ga tufafi ɗin a hannun wanda shi a bisa ɗabi'arsa ana ganin cewa ma shi bai ma damu da addini ba, bai ma damu da najasa ɗin ba, bai ma damu, kaga yanzu ya zama mashkuk shi akan kansa, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka aka karɓi kayan da ke hannunsa yana da buƙatan
Yawwa, to kaga shi ma zai jefa mutum cikin shakku kenan, ko ba haka ba? To ala ayi halin.
haka ne, sai ya samar da mafita. To kusan za mu ce abin da ya shafi tambayoyi dangane da abin da ya shafi janaba kusan sun zo ƙarshe kenan. Ma'ana wankan janaba cikin wanka guda shida da muke da su, to wannan kusan za a ce iya mun gama da na ɗaya, za mu shiga na biyu. To amma kafin mu je na biyu, akwai daga cikin masu kallon mu da ya turo da tambaya dangane da abin da ya shafi ya ake yin wankan gawa kenan za mu ce.
No.
To ban san wata malam ko me za a ba shi amsa dangane da wannan ba, tunda bisa jerin yanzu abin da muke mun gama da wanka na ɗaya, wankan janaba, to na biyu abin da za mu shiga shine abin da ya shafi wankan haila. To ban san ya wata malam zai ba shi amsa ba.
To ina ganin tunda cewa shi dangane da ɓangaren wanka mun faɗi wankan nan kala-kala, daga ciki akwai shi wannan wanka ɗin da aka yi tambaya.
Tambaya.
To amma inda masu kallon mu dai, musamman shi wanda ya tambaya ɗin nan, zai ɗan mana ya ɗan jin tsahirta mana kenan, ko ba haka ba? Yanda muka ɗauko haka daki-daki ɗin, to ya bari mu ɗan ƙaraso kan ainihin shi wannan wanka ɗin na gawa, domin yana da buƙatar bayani, yana buƙatar dalla-dalla a komai a taɓo shi akan ainihin wanka ɗin, mu faɗi yanda ake, mu nuna yanda ake ɗin da sauransu.
Na'am.
To ina gani idan aka ɗan yi haƙuri har muka ƙaraso kan gurin, zai ɗan fi ainihin yadda wala Allah ma lokacin da muke da shi in muka ce za mu yi ba ma ba zai isa ba.
Eh, za a iya sauƙaƙa. Haka ne.
To ala yau ba kuma ba za a samu isar da abin yanda ake so ba.
Ba za a gamsar da shi ba bisa tambayarsa.
Amma tunda ainihin wanka ɗin yauwa, ina ga ɗan bi mu a hankali ɗin mu ɗan ƙarasa wajen wanka ɗin, insha Allahu ta'ala sai mu bayaninsa.
Haka ne. Abin ana tafiya ne, to za a zo a san haka ne. To abu na biyu, abubuwan da suke wajabta wanka wanda ke muka ɗauko a jere, akwai abin da ya shafi wankan haila ko kuma mu ce al'ada. To gafata malam, shin ita haila ko kuma al'ada, abin da muka fi magana da shi a yarenmu na Hausa akan ce al'ada, shin mecece ita wannan al'ada ɗin ko kuma mecece haila ɗin kamar yadda yake a yaren Larabci?
Na'am. Shi dai wannan abin da ake ce masa damul haid.
Da Larabci kenan.
Da Larabci kenan, wato jinin haila muke fassara haid sai mu ce mata haila ko mu ce mata al'ada.
Ko kuma al'ada.
Me yasa ake ce mata al'ada? Saboda bisa ɗabi'a mace mata suna yin wannan.
Eh, eh. Ya zama al'adarsu.
Ya zama al'adar mata, shine haila al'adar mata, ko ba haka ba?
Aha. Daga nan suka sa mata suna ko a ce aka sa mata suna al'ada kan.
Yawwa, to aka sa mata al'ada.
Haka ne.
To ita wannan abin da ake nufi da haila shine jinin da mace take ganinsa duk wata, ko ba haka? Wannan shine galibi kenan.
Haka ne.
Ba muna nufin cewa dole ne mace sai wata-wata za ta gani ba. A idan mun shiga cikin bayani ɗin za mu ga yadda abin yake.
Kawai dai jinin da take gani a wasu lokuta.
Yawwa, jinin da mata suke gani wata-wata, ko ba haka ba, ko kuma To a wasu lokuta za mu ce mu bar shi a wata-wata ɗin.
Eh. Ko a wasu lokuta. To shi kenan.
Alabashi idan muka zo muna yin bayani sai mu ji yaye tana iya yiwa a ga ainihin a cikin kwana 30 watakila a ga jinin sau biyu kuma ya zama cewa hailan ne.
Sau biyu a wata. Haka ne.
Kai a ƙasa da kwana 30 ma tana iya yiwa jinin ya zo kuma sau biyu kuma ya zama haila ɗin ne.
Haka. Haka ne.
To alayi halin shine wannan abin da jinin da mata suke ganinsa wata-wata, wannan al'ada ta mata, haila kenan.
Mhm. Wannan shi ake kira Mhm.
Sannan shi wannan jini yana da sifa bisa galibi, mafi aksari ga sifarsa, amma wannan sifar da muka faɗa za mu faɗa tana iya yiwa kuma ya zo da wata sifar ba ita ba.
Mhm. Ma'ana dai galibi ake magana akai.
Yawwa, galibi.
Ba wai lallai sai ya zama dole kowacce haka yake ba.
Yawwa, don haka shi wannan jini na farko ja ne.
Mhm.
Ja ɗin kuma ja ɗin da ya za ka ga ya kala-kala baƙi ɗin nan.
Ma'ana ya fi karkata zuwa ga baƙi.
Yawwa, kamar ruwa-ruwan hanta kenan, hanta hanta kenan, ko ba haka ba ne?
Mhm. Na'am.
Ka gani?
Eh.
To wannan sannan kenan wannan sifa ta farko kenan, kala ta farko.
Kalarsa kenan. Mm. Mm.
Ko kuma a'a a gan shi jajajir.
Kamar jini dai wanda aka saba gani.
Yauwa, jajajir a gan shi haka.
Mm.
Sannan shi da kansa yake tunkuɗowa,
Mhm.
kuma yana da ɗan ƙuna da zafi haka. Wala Allah su mata waɗanda ainihin wannan al'ada ce tasu sun fi kowa sanin haka ɗin.
Da ɗumi haka dai sosai. Mm. Ma'ana yana tunkuɗowa ba kawai za a ji shi a jiki ba ne, a'a za a ji tahowarsa ma'ana in an fahimta.
Eh to wani lokacin kuma saboda wannan mun faɗa shi ne sifa ta galibi, amma tana iya yiwa a ga ya taho ɗin bai tunkuɗo ɗin ba.
Mhm. Ba a ji tahowarsa ba sai dai a ji ya zuba kawai.
Domin wasu sukan samu sun shagalta suna wasu abubuwa kuma ba su sani ba, sai ka ga ainihin jinin ya zo musu.
Mm. Sai dai su.
Wala Allah ma har sai an nuna musu cewa su je su gyara jikinsu, ko ba haka ba, al'ada ta zo musu.
Mm. Haka. Haka ne.
Alayi halin wannan an faɗi sifa ce ta ainihin, amma kuma yana iya zuwa saɓanin haka.
Mm. Haka ne.
Na'am.
Haka ne.
Sannan muƙabil ɗinsa wanda wannan jinin kenan, wannan shine za mu zo kan istihaza, shi kuma sifofinsa saɓanin wannan ne.
Mm. Mm. Haka ne. Ma'ana shi haila yanzu an faɗi kaman a galibi abu mafi yawa wanda aka fi sani siffa biyu gare shi ko uku kai.
Na'am. Ya zama siffa ɗin nan, ko dai na farko a siffa biyu za mu ce, amma wannan daf'un tunkuɗo da kansa ya zama kuma yana zafin da yana sa ana jin zafi, wannan ya zama idan ya zama jaɗin wanda jaɗin ya yi ruwa-ruwan hanta-hanta, to yana da wannan ƙonawan da zafin.
To. Mm. Da ɗumi, zafi zafi haka. Mm. Eh, eh. Da tunkuɗowa ɗin.
Haka nan in ma jan ne haka ɗin shi ma yake, ko ba haka ba?
Mm. To haka ne.
To amma ala halin kamar da muke faɗa wannan shine sifa ta galibi, amma tana iya yiwa mu ga ya zo da wata sifofin.
Mhm. Mm. Haka.
Amma za mu zo nan gaba za mu ga ta yaya za a yi in an gan shi da wata sifa ɗin a ce haila ɗin ne ko ba haila ba ne, ko ba haka ba.
Mhm. Mm. Haka ne.
Kuma mun ce jinin istihada shi saɓanin jinin haila ne.
Haka. Mm. Eh, in mun zo kansa shi za a abun nasa.
To tana iya yiwa sai ka ga cewa jinin haila ɗin ya zo, jinin ya zo kuma za a yi masa hukunci da cewa haila ne, amma kuma ba da sifar haila ɗin ba, ko ba haka ba ne?
Mm. To haka ne. Eh.
To wannan insha Allahu idan muka tafi a hankali za ainihin za mu ga yadda al'amuran suke.
Eh. Eh. Za a ga yadda bayanan yake, yadda abin zai kasance.
Na'am.
To masu kallon mu gashi za a kwararo jawabi a sabon maudu'i za a ce kenan, ko kuma kashi na biyu akan abubuwan da suke wajabta wanka, sai kuma gashi lokaci ya mana halinsa. To amma insha Allah dai a zama na gaba za a ɗora daga inda aka tsaya. Muna miƙa godiya gare ku na bibiyan mu da sauraron mu a wannan shiri ɗin. Sannan kuma shi wannan babban baƙo namu, malaminmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, muna godiya bisa wannan ƙoƙari da ba da lokaci da aka yi da wannan bincike da aka yi don gamsar da masu sauraro. Allah ya saka muku da alkhairi. Insha Allah. To masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai saduwa ta gaba.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا.
حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.